Sheikh Sani Yahaya Jingir ya ce bai taɓa nadamar goyon bayan tikitin Muslim-Muslim ba. Mai ɗakin Shugaba Tinubu, Sanata Oluremi, ta buƙaci matasa su ba da gudunmawa wajen gina Najeriya. Ronaldo ya aike wa Messi saƙon ta'aziyya bayan rasuwar mahaifinsa. Ga cikakkun labaran tare da ni Usman Salisu Gurbin Mikiya. Sheikh Sani Yahaya Jingir, sanannen malamin addinin Musulunci a Najeriya, ya ce bai taɓa yin nadamar goyon bayan tsarin tikitin shugaban ƙasa na Muslim-Muslim ba. Yana mai jaddada cewa ya ɗauki wannan matsaya tun kafin gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu ta hau mulki. Sheikh Jingir ya bayyana hakan ne a yayin da ake ci gaba da sukar kalaman da ya yi a bikin auren gata na mutane 1,500 da gwamnatin Kano ta ɗauki nauyi. A wurin taron, malamin ya yi kira da a ci gaba da amfani da tikitin Muslim-Muslim a takarar shugabancin ƙasar, sannan ya buƙaci Musulmai su yi zaɓe ta hanyar da za ta nuna cewa su ne suka fi yawa a cikin al'umma. Tsohon shugaban kwamitin soji na Majalisar Dattawan Najeriya, Sanata Ali Ndume, ya nemi Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya sanya kasafin kuɗin rundunar sojin Najeriya cikin abubuwan da ake warewa kuɗi kai tsaye domin rage jinkirin samun kuɗin gudanar da ayyukan soji. Sanata Ali Ndume ya ce tsarin kasafin kuɗi na yanzu na haifar da cikas tsakanin ma'aikatun tsaro da kuɗi, lamarin da ke kawo tsaiko ga yaƙi da ta'addanci da 'yan bindiga. Ya kuma yaba wa Shugaba Tinubu kan amincewa da tsarin albashin jami'an soji da kashi 30 zuwa 80 cikin 100 daga wata mai zuwa, yana mai cewa ƙarin, wanda zai shafi jami'an soji 250,000, zai ƙara musu ƙwarin gwiwa wajen gudanar da ayyukansu. Uwargidan shugaban Najeriya Oluremi Tinubu ta yi kira ga matasan ƙasar da su yi amfani da iliminsu domin bayar da gagarumar gudunmawa wajen gina ƙasar don samun zaman lafiya da wadata mai ɗorewa. A cikin wani saƙonta na bikin Ranar Matasa ta Duniya ta shekarar 2026, Sanata Oluremi Tinubu ta yi kira ga matasan Najeriya da su shiga cikin harkokin ƙasa gadan-gadan da jajircewa tare da aiki tuƙuru wajen cimma burinsu, kamar yadda jaridar The Nation ta ruwaito. Majalisar Ɗinkin Duniya ce ta sanya ranar 12 ga watan Agusta na kowace shekara a matsayin Ranar Matasa ta Duniya domin jawo hankali kan batutuwan da suka shafi matasa da kuma inganta rawar da suke takawa a cikin al'umma. Rundunar 'Yan Sandan Jihar Neja ta tabbatar da gano gawawwaki tara a kan hanyar Wawa Lumma da ke ƙaramar hukumar Borgu ta jihar. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar, SP Wasiu Abiodun, ya ce an aike da jami'an 'yan sanda da sojoji wurin da lamarin ya faru, inda suka kwashe gawawwakin tare da ƙara tsaurara aikin sintiri a yankin. Wannan na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan jami'an tsaro sun ceto mutane 308 da aka sace a hare-hare daban-daban a jihohin Kwara da Niger, ciki har da mutane 145 da aka ceto a dajin Kainji Lake National Park. Ɗan wasan ƙwallon ƙafa na ƙasar Portugal Cristiano Ronaldo ya aike wa Lionel Messi saƙon ta'aziyya bayan rasuwar mahaifin ɗan wasan na Argentina. Ronaldo ya bayyana jimami da alhininsa ga Messi da iyalan a wannan lokaci mai wahala, yana mai nuna masa cewa yana tare da shi duk da tsohuwar hamayyar da ke tsakaninsu a fagen ƙwallon ƙafa. Messi ya yi bankwana da mahaifinsa a ranar Lahadi bayan ya mutu yana da shekaru 68 sakamakon fama da cutar daji. Ronaldo da Messi dai na daga cikin fitattun 'yan wasa da suka yi gagarumar hamayya a tarihin ƙwallon ƙafa. Ƙarshen labaran kenan, amma kafin na yi bankwana da ku ga bitar muhimman kanun labaran. Sheikh Sani Yahaya Jingir ya ce bai taɓa nadamar goyon bayan tikitin Muslim-Muslim ba. Mai ɗakin Shugaba Tinubu, Sanata Oluremi, ta buƙaci matasa su ba da gudunmawa wajen gina Najeriya. Ronaldo ya aike wa Messi saƙon ta'aziyya bayan rasuwar mahaifinsa. A madadin ma'aikatan DCL da suka taimaka wajen kawo muku labaran, ni da na karanta Usman Salisu nake cewa mu kwana lafiya.